Taskar Al'umma TV, tasha ɗaya tilo da ke kawo muku labarai na duniya, na gida da na ƙetare, daban-daban da ɗumɗumin su. Kada ku manta ku danna subscribe gami da ƙararrawar sanarwa domin an karar da ku da zarar mun ɗaura sabon labari.
Wasiƙar Datti Assalafi zuwa ga jarumi gwarzo sarkin yaƙin Najeriya DCP Abba Kyari. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, zuwa gare ka bawan Allah DCP Abba Kyari, sarkin yaƙin Najeriya, ina fatan kana cikin ƙoshin lafiya a duk inda kake. Amin summa amin. Mai gida Abba Kyari, ka yi haƙuri, ko kashe ka aka yi ba shakka ka yi nasara, domin ka kuɓutar da rayukan mutane dubbai a Najeriya waɗanda ba za su ƙirgu ba. Allah ya ce dukkan wanda ya yi sanadiyar kuɓutar da rayuwar mutum ɗaya, to ladansa kamar ya kuɓutar da rayuwar mutanen duniya ne baki ɗayansu. DCP Abba Kyari, kai kaɗai ne jami'in ɗan sanda da ka ƙwato biliyoyin naira daga hannun 'yan ta'adda ka miƙawa masu shi, wasu kuɗaɗen suka tafi baitulmalin Najeriya. Gwamnatin Najeriya ba ta isa ta biya ka ba sai dai Allah. DCP Abba Kyari, ka ƙwato bindigogi ƙirar AK-47 sama da guda 8,000 a shekarun da kai kana yaƙi da miyagun mutane a faɗin tarayyar Najeriya. Ka ƙwato bindigogin da za a salwantar da rayukan mutane dubbai a Najeriya. Gwamnatin Najeriya bata isa ta biya ka ba sai Allah. Sarkin yaƙi DCP Abba Kyari, ka yi gumurzu da miyagun 'yan ta'adda da ɓarayi masu kisan mutane, sun kashe yaranka, sun maka kwanton ɓauna ya fi sau 15 domin su kashe ka, amma Allah bai ba su nasara a kanka ba. Babban kuskurenka da kai shine ka taɓa waɗanda bai kamata ka taɓa ba, wato mayaƙan Biafra. Ka taɓa mutanen da Amerika da Ingila da Isra'ila suke ba su mafaka da horo da taimako, ƙasashen da gwamnatin Najeriya take jin tsoro. Amerika ta ba wa 'yan Biafran dama sun buɗe dala account suna tara kuɗi a Amerika. Ƙasar Ingila ta ba su mafaka suna gudanar da Biafran Radio. Ƙasar Isra'ila ta ba wa shugabansu mafaka bayan ya gudu daga Najeriya, sannan ta ba wa mayaƙansa horon soji. Sun ƙulla maka mummunan sharri da makirci, sun haɗa baki da wani baƙin kafiri daga jihar Adamawa wanda ka ɗauke shi tamkar ɗan uwa, suka ɗana maka tarko, to wannan shine halinsu. Sarkin yaƙi, kai ma ka yi irin kuskuren da su Sardaunan Sokoto suka yi na jan baƙaƙen kafirai a jiki tare da ɗaukar su masoya, wanda daga ƙarshe suka ci amanar su suka raba su da duniya. Sarkin yaƙi, ka ɗauki hakan a matsayin jarrabawa. Allah bai cika jarraba bayinsa waɗanda suke na banza ba. Gwargwadon imaninka da Allah, gwargwadon jarrabawar da Allah zai aiko maka. Idan Allah yana son ka da rahama, yana so ka gyara wani kuskure da kake yi, sai ya aiko maka da jarrabawa. DCP Abba Kyari, ka ɗauki mutanen da bai kamata ka ɗauka ba a matsayin masoya. Alhamdulillah, ko a yanzu ka gane suwaye masoyanka na gaskiya. Lallai duk wanda ya ɗauki hanyar gwagwarmaya irin naka, to ba sharri da cin amana kaɗai ba, sai ya shirya wa mutuwa a kowane irin lokaci. DCP Abba Kyari, ka ɗauki hakan a matsayin jarrabawa, ka koma zuwa ga Allah, ka tuna rayuwar Annabi Yusuf. Ina da yaƙini 100% za ka ci wannan jarrabawar da ikon Allah. Saƙon Datti Assalafi ta cikin tashar Taskar Al'umma, wacce aka samar da ita domin al'umma.
Wannan shine ƙarshen wasiƙar da Malam Datti Asalafi ya rubuta ga masoyin nasa DCP Abba Kyari game da matsalolin da ya afka a ciki, ko kuma mu ce tarko da ya faɗa ciki, wanda Allah kaɗai ya isa ya wanke shi ko kuma ya kuɓutar da shi, ba wani mutum ko ɗan adam ba. Allah kuma muna roƙonka cikin ikonka ka kuɓutar da wannan bawa naka, duba da al'amura da ya yi na alkhairi, duk da kasancewar ba a iya rasa ɗan adam da kurakurai, amma Allah kai mai gafara ne mai jin ƙai ala kulli halin. Jama'a, idan dai zan ɗan tada ku a inda yanzu dai aka kwana, DCP Abba Kyari bayan hukumarsa ta 'yan sanda sun cafke shi sun miƙawa wato hukumar hana sha da fatauci ta Najeriya. Wato bayan haka yanzu haka dai an yi a bada belinsa sakamakon yana da ciwon siga da hawan jini da ma kuma ciwon zuciya, saboda ya ga likitansa, amma hakan ya ci tura. Ƙarshe dai kotu a Abuja ta ce a ci gaba da riƙe shi amma a duba lafiyarsa a gurin da ake riƙe da shi, yadda hukumar kuma ta bakin lauyanta suka ce suna da ƙwararrun lauyoyi da kuma asibitin da yake cikin hukumar wanda za su iya kula da lafiyarsa. Ana haka tsundum kuma dai ba a ji meje zai dawo ba. Wato haka dai ya faru ne sakamakon wani al'amari da aka kasa bayyana wa 'yan Najeriya. To amma fa mun ji minista na shari'a Attorney General Abubakar Malami ya fitar da sanarwar cewa yanzu dai an cika sharuɗa da ƙa'idoji, kuma yanzu a shirye suke za su miƙa shi jarumin ɗan sandar zuwa ga ƙasar Amurka, sakamakon wata batu da shi ma ya fara sa aka dakatar da shi daga aikin ɗan sanda, inda wani fitaccen ɗan damfara a duniya wanda ake kira Hushpuppi shi ma dai ya ce ya ba shi wani kuɗi da matsayin cin hanci domin ya share masa wata hanya, wanda dai dalilin haka Amurka take zargin shi wannan ɗan sanda da cin hanci, wanda hakan yasa aka dakatar da shi ake bincike. Yayin da ake dab da kammala bincike kuma ake ƙoƙarin dawo da shi bakin aiki domin ba a same shi da laifi ba, a lokacin ne kuma aka samu wani bidiyo yana yawon cewa yana ta'ammali da masu saida miyagun ƙwayoyi kamar irin cocaine da shauransu.